Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alheri kashi na 16. Na ji an sake ni, kuma zan tafi ki kawo Saifuddin wadda kike so, sai dai kafin nan ina mai sanar da ke cewa ɗaurin auren Saifuddin da Rukayya na gani, amma ban ga zaman su tare ba. Don haka ga ɗaki na nan na bar miki, ke ki zauna da shi a madadina, amma ba dai Rukayya ba. Idan ku har Rukayya ta zauna da shi, to ni ɗin nan bana numfashi. Da gudu ta juya ta haye benen don tsiratar da numfashinta daga shakar da Saifuddin ya yi nufin yi mata. Hajiya ta riƙe shi ya ce, idan gidan na ubanki ne, to ki hana Rukayya shigowa, mahaukaciya dabba, iyayenki kam sun yi asara haihuwa, ba abin da aurenki ya ƙaran min sai da na sani. Kuma yadda kika sa hawa mahaifiyata ya zuba a dalilina, sai naki ƴaƴan sun sa ki fitar da na jini. Rukayya kuma ki zuba ido, sai kin ga jikokinta ba ma ƴaƴanta ba a cikin gidan nan insha Allahu, ta warke ko ba ta warke ba. A ƙarshe dai hawaye ne suka ɓalle masa na tsabar baƙin ciki da bai san ranar da zai gushe daga zuciyarsa ba akan farcin da Salima ta yi mishi. Abubuwa sun taru sun cakuɗe wa Saifuddini. A gida ba shi da sukuni a dalilin fushi mai tsanani da Hajiya take da shi akan sakin da yawan Salima. Furcinta na ƙarshe wanda ya gigita shi, wanda ya kasa sanin darajar mace ɗaya, ai ba abin a ɗauki ta biyu a ƙara masa ba ne. Gaisuwar shi kawai take amsawa, daga wannan ba ta ƙara tofa masa. A ganinsa Hajiya ba ta yi masa adalci ba, tunda a gabanta akan idonta komi ya faru. Cin zarafin da Salima ta yi mata, ko da diamond aka ƙera ta, baya jin zai iya ci gaba da ɗaga ido ya dube ta, balle har ya ci gaba da iya rayuwa aure da ita. Ko da Alhaji ya yi waya ma don ya sanar da su saukar su lafiya, Hajiya ta faɗa mishi sakin da Saifuddin ya yi wa Salima a gabanta, amma bata faɗi cin zarafin da ita Salima ta yi mata ba. Shi ma ya tayi mishi nashi faɗan ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Faɗan nan na Alhaji da ya fi komai gigita shi. Ya kuma ce ya zamansa baya buƙatar ganin ƙafarsa a Indiya, in sun gama za su taho ya kula da ofis. To a ofis ɗin ma baya da sukuni don tunanin halin da Rukayya ke ciki shi ke addabarsa. Haka kawai hankalinsa bai kwanta da wannan asibitin na su Jebt ba. Dan dai ya san Jebt ba likitan ƙwaƙwalwa ba ne, bai kuma san yadda suka yi suka ƙulla magana ba, sannan ba a nemi jin ra'ayinsa ba. Idan yi wannan tunanin sai ya ja tsaki shi kaɗai, dan ma dai yawan ayyukan da ke gabansa na ɗauke mashi hankali. A wajen Mama Rabi kaɗai yake samun sauƙi, wadda ke ɗebe mishi kewa da hirar Rukayya idan ya dawo ofis ya biyo gidan. Ta cika mashi tumbi da abincinta mai daɗi wanda a nan Rukayya ke ɗaukar kwas har ta yi wanda ya fi na Rabin. Hajiya sha'aninta take ba ruwanta da sabgashi. Shi da gidansa sai lokacin kwanciya bacci. Munaya an koma gida Jalingo don hutunsu ya ƙare, sannan feshan ɗin nata bata nan. Amma ta ce da Hajiya da yaya Rukayya sun dawo ta tura a ɗauko ta ko ba a yi musu wani hutun ba. Hajiya ta ce insha Allahu Munaya. A satin Nafisa ta zo ganin gida daga Jos, za ta yi sati tare da ɗanta Abdulsamad wanda ya fara dabo. Saifuddin ya ji daɗin zuwanta matuƙa. Duk sanda ya dawo daga ofis suna tare da ‘yar uwarsa suna tattauna matsalolinsu da hanyoyin warware su. Nafisa ta alƙawarin za ta shawo mai kan Hajiya ta sako daga fushin da take da shi akan sakin da yawan Salima, wanda a cewarsa har abada he has no regret for it. Don haka bayan tafiyar Saifuddin yau da daddare, Nafisa tana shafa Hajiya Mansletam a kafafunta kafin su kwanta. Ta yi murmushi kamar bata san me suke ciki ba ta ce, wai ni ko Hajiya, dama ina so in tambaye ki, me yayana ya miki tunda na zo gidan nan na ga kina shashshare shi. Hajiya ta balla mata hara ta ce, a sai in ta washe masa haƙura babu gaira babu dalili? Ta yi dariya ta ce, ba haka nake nufi ba. Na ga da ai ba haka kike mishi ba, kuna hirar ku da dariya gwanin sha'awa kamar ba ɗan fari ba. Amma yanzu sai dai mu ta hirar mu kina jin mu baki tsoma mana baki, ko kuma ki tashi ki bar mana wurin. Haba Hajiya, da me ya Saifuddin zai ji? Kin san dai rabuwa aure ko babu so akwai ciwo, balantana kuma soyayya irin ta yaya Saifuddin da Salima, wanda shi yayi ne don ya kwatar miki martabaki, amma ba dan baya son matarsa ba, koko da zulumin halin da Rukayya ke ciki wadda kirikiri kun hana masa zuwa ya ga lafiyarta, koko da tashin hankalin fushinki gare shi wanda ya fi dafin kunama hatsari a gare shi. Jikin Hajiya ya yi sanyi, ta yi shiru na 'yan daƙiƙai ba ta yi magana ba, zuwa can ta ce, Nafisa, duk ban ki ta taki ba, amma saboda Allah Saifuddin ƙaramin yaro ne da zai sakin da Allah baya so har uku kuma akan idanuna, kowane irin laifi za ta yi masa? Saboda Allah mai iyayen yarinyar nan za su ɗauke ni idan suka ji akan ido na hakan ya faru ba tsohuwar banza ba. Nafisa ta ce, mai da ɗan kowa naka yana da kyau.
Dan idan ni aka yi hakan ba za ku ji daɗi ba. Amma su me hana su yi mata tarbiyyar zaman aure? Wallahi ko ni ce baban Abdul ya miki haka, ko shi ne autan maza, na ƙare zama da shi a duniya. Ki yi haƙuri Hajiya, ki sa wa Yaya Saifuddin albarka, ki yi mishi addu'a kawai akan Allah ya sa hakan ne fiye mishi alheri. Hajiya ta girgiza kai ta ce, shikenan ya wuce, Allah ya muku albarka gaba ɗaya, ya ba wa Ruƙayya lafiya. A nan kuma sai idanunta suka cicciko. Nafisa ta ce, amin, mun gode Hajiya, Allah ya bar mana ku. Da haka Nafisa ta sasanta Saifuddin da Hajiya. A Delhi, India, cikin wani asibitin kuɗi na ƙwaƙwalwa da ke cikin birnin Delhi ɗin ƙasar Hindu, Rukayya ce kwance bisa siririn gado da na'urori rankatakaf bisa kanta bayan an fiddo ta daga ɗakin tiyatar ƙwaƙwalwa. Dr. Jeb da sauran abokan aikin shi sun ba da tabbacin ba da jimawa ba Rukayya za ta warke, ko da ba ta warke da zarar ta buɗe ido ba. Ko da Rukayya ta farfaɗo, su kansu Alhaji ba su ga wani sauyi ba, kwana 1, 2, 3 har 7, da haka jikin Alhaji a saliɓe ya so mai masa shirin dawowa. Ko da suka dawo jiya yau, Saifuddin bai wani mamaki ba, dan dama jikin shi ya bashi Jeb ya gar Alhaji kawai ya soyi. In ban da haka ina gama likitan cutar manya da cutar ƙwaƙwalwa. Dan haka gaba ɗayansu kowannensu jikinsa a sanye yake banda Saifuddin, dan shi bai ga dalilin da zai sa su damu kansu kan abin da Allah ya hukunta ba. Idan haka Allah ya ce Rukayya za ta rayu har zuwa ƙarshen rayuwarta, babu tsimi babu dabara, and he loved her as such, yana son kayansa haka. A ranar da suka dawo bai samu shigowa gidan ba sai dare, tuni Rukayya ta jima da yin barci a lokacin. Alhaji ya sako daga saman bene ya cin masa a falo shi da Hajiya, ya zamo daga cikin kujera suka gaisa ya koma mazaunin shi. Alhaji ya kuta ya ce, anya Saifuddin, Jeb ya taki gaskiya? Ni fa ban gane wannan medication da aka sa narkar da miliyoyin kuɗi aka yi Rukayya ba. Asibiti wani ɗan ƙanƙani, sannan shi ba na gwamnati ba. Ya sake yin kuta ya ce, kuma aka shiga da ita tana bacci, aka fito da ita tana ta bacci. Saifuddin na danne dariyarsa bai tofa ba. Alhaji ya sake yin tunani ya yi tsaki, da ni yake zancen. Har nan zai kwaso su yaran kafafunsa ya zo ya same ni, sai ya rubuta mini, sai ya bani rubutaccen rekod na duk treatment ɗin da suka yi mata. Da alama ya raina min hankali don ban karanci aikin likita ba. Na ce UK zan kai ta, ya ce a'a, ƙasar su India. Ni kuma kamar wanda aka tsafe na biye masa, ya ta tatse ni kamar hanji. Hajiya da Saifuddin ba su san sanda dariya ta sabace ba. Hajiya ta ce, ba mamaki tsafin mana ya maka, baka san komai ba Indiya zai sa a gaba sai ya fara tsafan sheshi ba. Saifuddin bai niyyar tankawa ba, amma da yake dama tafiyar da aka yi ba da notice ɗinsa ba, ta kulle shi, da haka ya gintse dariyarsa ya ce, nan gaba idan za a yi irin wannan al'amari sai a daure a dinga shawara Alhaji. Alhaji da takaici ya kashe bai samu damar balbale Saifuddin ba, ya karkaɗe babbar rigarsa ya fice daga falon yana ƙara maimaita Jab zai zo da ƙafafun shi har gida ya same shi. Saifuddin ya sauko daga kujerarsa ya zauna sosai dirshan daura da ƙafafun mahaifiyarsa. Ya nutsu sosai, alamu ne na bakin shi na ɗauke da muhimmiyar magana. Ita ma ta tattaro dukkanin hankalinta a kansa ta ce, yaya ne baban gida? Ya ce, muhimmiyar magana ce Hajiya. To ina sauraron ka. Jiya da daddare na gabatar da istikara ta musamman akan al'amarin Rukayya. Na ga haske mai yawa a ciki. Na nemi zaɓin Allah game da rayuwarta. Abin da Allah ya nuna mana shine cikin tsananin akwai sauƙi. Na waye gari kawai da son hawa intanet, wanda ba abu ne da ke cikin hobbies ɗina ba. Ban jima da fara shopping ba na ci karo da wani Dr. Al'amin Bello Makarfi. Ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa ne a Miami da ayyukan da asibitin shi Maritime ke yi. Babban abin da Maritime suka ƙware a kai shine curing amnesia kowace iri ce, tun daga mafi munin wato anterograde zuwa irin ta Rukayya. Duk da sun ce tsakanin post-traumatic da anterograde har yau an kasa bambance mafi munin, amma suna iya treating kowace. Jikina ya bani akwai alheri a ciki. Ki bar mu mu je Hajiya. Alfarma ɗaya nake nema, kada ki haɗa mu da kowane ɗan rakiya. Na yi alƙawarin zan riƙe amanar ‘yarki kamar yadda zan riƙe amanar jariri. Ki faɗi duk abin da ba kya so in yi wa Rukayya. Na yi alƙawari zan yi, komi tsorinsa, amma kada ki haɗa mu da kowane ɗan rakiya. Hajiya ta yi dim, Miami? Ya gyaɗa kai, eh, Miami ne. To amma don me zaka ce ba za ku tafi da kowa ba? Saboda ina tunanin Allah ya halasta hakan. Hajiya ta jinjina kai a zuciyarta tana cewa lallai ɗan jiya da na yau ba ɗaya ba. Ka faɗi gaskiya Saifuddin, Allah ya kiyaye hanya ya ba da nasara jishe ma alheri. Ya yi murmushi ya more. Baki gaya min abin da kike so in alƙarwanta miki ba zan yi wa ‘yarki ba kafin in dawo miki da ita. Hajiya ta fiddo dukkanin idanunta a kansa ta ce, yadda ka ɗauke ta lafiya daga ɗakina ka dawo min da ita lafiya. Ban yadda mu'amala auratayya ta shiga tsakaninku ba, ko da da tsautsayi ne har sai Allah ya ba ta lafiyarta.
Har sai ta furta da bakinta cewa ta karɓe ka a matsayin mijin aurenta, har sai ta furta cewa tana son ka matsayin uban 'ya'yanta. Za ka iya wannan alƙawarin ko ba za ka iya ba? Ya sake murmusawa, abin nan da Hausawa ke kira ko baka faɗa ba, ka tabbatar. Na yi miki wannan alƙawarin, Hajiya, na yi, Hajiya Rukayya. Ta ce, "To zan sanar da Alhaji, ka ci gaba da shirye-shiryenka, Allah ya ba mu sa'a." Ta tashi ta bi bayan Alhaji, shi ma ya kaɗa kan mota ya nufi gidansa. Ba a jima ba ya da jakunkunan kayansa, ya ce ma Yohan ya shirya su a sassan shi na fil azal da ke cikin gidan. Daga nan ya hau intanet a study room ya ci gaba da bincike. Masu gidan sai waye gari suka yi suka gan shi cikin gidan. Da Alhaji ya magana ya ce ai shi ma ya dawo kenan, idan ya koma gidan shi to tare da Rukayya ne. Alhaji bai ce komi ba. Rabi ce ta bashi karin kumallo. Cikin kwanaki 2 rak duk wasu shirye-shiryen da ya kamata ya gama, ya gama su. Ana gobe za su tafi ya shigo cikin gidan. Ya tadda Hajiya a falo, ya zauna bisa kilishi ya tankwashe kafa. Ta ɗago ta yi masa kallon rahama kafin ta tura mai plate mai cike da dafaffiyar gyaɗa ta ce, "Bismillah." Hajiya, ina muka samo gyaɗa tibis tibis? Ta ce, "Rabi ce ta dafa ta san mani." Ya ce, "Na kammala komi, da yarda Allah gobe za mu ɗaga." Ta ce, "Allah ya yarda." Suka yi sallama cike da ƙaunar juna. A Miami, jirgin American Airways ya sauke Saifuddin da Rukayya a ƙasar Amurka ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5 na asubahi. Bayan kammala duk wasu immigration check, ya sake kwasar su zuwa Miami. Already motar asibitin Maritime na jiransu da ƙofa ya ɗebe su zuwa otal mai ƙanƙanta tsada. Abu na farko da Saifuddin ya fara shine kiran Dr. Al'amin a waya bayan da ya sauka ƙasa. Ya sayi layi, ya cire layin shi na Najeriya ya sanya. Suka yi arranging komai da payment by bank transfer kamar yadda Saifuddin ya fi so a kullum. Ya dawo ɗakin ya tadda already Rukayya ta yi barcinta da abayarta da mayafi da takalminta, duka babu wanda ta tuɓe. Ta yi miƙewarta akan gado. Yana da matuƙar buƙatar ya kwanta a bayanta ya wuce gajiya. Wata zuciyar ta ce, "A kul." Ya yi wa kansa murmushi ya faɗa toilet ya sakarwa kanshi shawa mai ɗumi. Sai da ya tabbatar duk wata gajiya ta fita daga jikin shi kana ya fito. Ya danna ƙararrawar kicin, ya yi oda duk abin da yake so da wanda ya kamata Rukayya ta ci. Cikin 'yan mintuna yaron otal ɗin ya kawo. Duk yadda yake ƙoƙarin controlling kansa kada ya raɓi Rukayya ya kasa. Abincin sam ya fice masa akai muddin ba tare da Rukayya zai ci ba. Ya miƙe ya jingina da ban ƙofar shigowa, hannuwansa sarƙe a bayansa, ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai da sauri-sauri. Bai taɓa ganin mace mai diri da ƙirar Rukayya ba, Coca-Cola bottle shaped yadda Hausawa muke cewa. Da sauri ya kwanta a bayan Rukayya a lokacin da juriyar da zuciya da gangar jiki ke yi suka gaza. Yana mai da numfashi da sauri-sauri mai cike da godiyar Ubangiji. Nauyin shi bai kasara ta ba, haka ɗumin jikin shi ya kare ta daga sanyin garin Miami, wanda a yawancin lokuta yake kasancewa tamkar na ƙasar England. Ba irin su Rukayya ne matan da ake wa Miami Resort a shimfiɗe ba, su sai dai a shimfiɗe su akan gadon aure. Banda haka, a lokaci irin wannan dacewa ya ce a Miami Resort suka karasa cinye wannan ni'imtaccen yammacin mai ɗimbin muhimmanci da tarihi a gare shi. Babu inda bai nemo ya lalubo yau a Rukayya ba, wadda hot kiss ɗin Saifuddin ya taso daga nan nauyin barci, aka yi ta aikin kwasan lada. Amma alƙawarin Hajiya yana yawo a kansa, yana amsa kowa cikin kwanyarsa, yana rage kuzarinsa, yana dakusar da sha'awarsa, wata irin gigitashiyar sha'awa da bai taɓa ji a rayuwarsa ba. Yana ɗaya daga cikin mutane masu muhimmanta alƙawari. Hakan ma na gode, hakan ma is okay. Shi kaɗai yake maganar kamar zautacce. Cancarakas ya ɗauko Rukayya sai toilet, shawa ya sakan mata wadda dolan dole ta sa ta rutsakewa, ta buɗe ido a kasalance ta ce, "Saifuddin." Shi ma ya ce, "Sakinatuddin," wato wukar addini idan shi takofin addini ne. Ki raba ni da wannan sunan, bai daidai da bakin rak ba. Don't I tell you earlier, ki ce min sweetie? Yana faɗi yana cizge kayan jikinta yana jefawa a kwandon kayan datti. Amma a wannan lokacin bra da panty ma ba su tsira ba saboda passionate kisses, wasu irin deep kisses da defense ƙaunarsa zuwa Rukayya, wanda Rukayya bata san sa a duniyarta ba, bata san abin da ya kai daɗinsa a duniya ba. Abin da zan iya cewa kawai shine Saifuddin bai taɓa samun macen da ya ji yana so har tsoka da ɓargon jiki irin Rukayya ba. Irin wannan passionate kiss ba a samun shi a waje, a matan banza ko a uwar gida, sai Allah. Ya figo babban tawul ya naɗa mata, yana using ƙaramin wurin goge gashin kanta da ya jiƙe. A cikin zuciyar shi kam addu'a yake Allah ya bashi ikon cikawa Hajiya alƙawarinta wanda ba alƙawarin Allah ba. Gaskiyar Bature da ya ce vow, wato alƙawari, easy to say, difficult to fulfill. Amma an ce abu uwa, abu uwa, abu uwa kafin a ce abu uba. Maybe abin da ita ta hango shi bai hango ba. Ko.
Ko tsawon shekara 100 ne zai cika alƙawarinta, don ya tabbata ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da shi ba. Zai riƙe wa Hajiya alƙawarinta tunda ai yana refreshing, wanda ita ma Hajiya ta san cewa ba za a iya kauce ma wannan ba, ko da a ce kuwa ta haɗo su da ɗan rakiya ne. Cikin kayanta ya zaro mata riga da siket masu faɗi da ‘yar matsa daga ƙirji. Ruwan zuma ce da mayafinsu ya miƙa mata. Ta amsa bata sa ba, ta ajiye su a gefe, hankalinta na kan abinci. Da tawul ɗin jikin nata ta zauna ya serving ɗinta a farin plate mai faɗi. Tana ci tana kallon sai na kashe ta da murmushi. Har suka gama cin abincin idanunsa akan juna kamar glue ko magnet ke jan su. Ƙarfe 4 daidai na yamma aka bugo musu ƙararrawa mai sanar da su ana son ganin su a ƙasa. Direban Maritime ne ya zo ya kwashe su zuwa asibiti. To Allah ya sa idan an je asibiti a yi nasara akan abin da aka fito nema. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na 17 don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Ku ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar ci gaba da yin liking, comment gami da subscribing don ci gaba da kawo muku wannan labari akan lokaci. Mun gode.